Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata, tsoho da tsohuwa, gami da babba da yaro, masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar, 13 ga watan Janairun shekara ta 2024. Muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin shi wannan shiri na wannan rana. Muna roƙo ga mabuwayin sarki wanda ya halicci kowa da komi, ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Daga cikin matsaloli mafi hatsari ga makomar tattalin arzikin wannan ƙasa tamu, ko baya ga jerin takunkuman da aka saka, shine barazanar da yake fuskanta tun bayan bayyanar wata doka da waɗannan sojoji suka yi gigin ɗoka cikin watan Oktoban shekara ta 2023 da ya gabata, sa'annan suka sake ɗaukar wani mataki ido liƙe ba tare da nazarin abin da ka iya biyo baya ba, inda suka mai da wannan doka cilas dole ko a so ko a ƙiya sai sun hidda $2 a kowane kira da mai amfani da wayar salula za ya yi, a kowane caji da mai amfani da intanet za ya yi. Wannan al'amari yana shirin haifar da matsaloli mayya-mayya sakamakon ɗaukar shi da waɗannan sojoji suka yi ido liƙe. Saboda su ga nasu tunani wata hanya ce ko wata saniyar tatsa ce wadda za su samu kuɗi bila adadin har ba iyaka. Amma masu iya magana suka ce, shi yaro gudu ya koya bai koyi rangwaɗa ba, da gudu da tsalle-tsalle. Abin da kenan yana faruwa shine Allah ya isan da ta yi yawa tun ba a zo ko ina ba da mutane kenan suna yi a game da hidda musu kuɗi da ake yi ba tare da amincewarsu. Shin wannan mataki da su waɗannan sojoji suka ɗauka, menene matsayin shi a addinance? Menene matsayin shi a dokance? Menene matsayin shi a ƙa'idance? Saboda su kan kansu kamfanonin sadarwar da suke sai da data ko kuma kiredi, kuɗin kira, ba a tuntuɓe su ba, ba a sanar da su ba, ba a zamana aka yi nazari me za ya biyo baya ba sakamakon wannan mataki da waɗannan sojoji suka ɗauka a gigice, saboda raɗaɗin kariyar tattalin arziki da ya ratsa musu jiki, ya sa gabas ta ɓace musu sakamakon karan aikin da suka yi na yin garkuwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da kuma iyalin shi, wanda a sanadiyar haka ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO ta garkama musu takunkumi. Haka zalika ƙungiyar da ke kula da wato kuɗaɗe da tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, UEMOA, ita ma ta garkama musu takunkumi. Kuma ba abin mamaki ba ne kamfanoni da yawa su shiga mawuyacin hali, kamar yadda aka gani bankuna da yawa sun shiga, saboda wasu daga cikin ma har an kama hanyar liƙe su. Wannan mataki da waɗannan sojoji suka ɗauka ƙarƙashin jagorancin babban dogarin kwada shugaban ƙasa babu gaskiya ko kaɗan a cikinsa. Magana haraji ma ga kamfanoni ko kuma masu sai da taba, wato abin ya jayo da baya, an ɗebe shi. Alhali ƙasashen duniya gaba ɗaya kamfanonin da ke sai da taba da masu sai da taba su ne ake tila ma haraji, gwamnati ta samu kuɗin shiga, sa'annan kuma wannan raɗaɗin haraji yana rage masu waɗannan kamfanoni ƙarfin gwiwa ko kuma yana sa mutane su jayo da baya wajen ci gaba da shan taba, kasancewar abu ce wadda yake tana cuta ma rayuwar bil'adama. To su waɗannan sojoji yanzu gama nasu guntun tunani a iya cewa wannan mataki da suka ɗauka na ƙarfafa ma kamfanonin sai da taba ne da kuma mashaya taba. Sa'annan kuma sun tabka babbar ta'asa wajen rage kuɗin haraji akan abubuwa waɗanda suka da ma'amala irin ta kud da kud da kayayyakin da ake fitarwa daga man fetur. Kamo da su gazuwal ne, Fitaro ne, esansu ne, gas ne da dai sauransu. Wataƙila akwai wata mu'amala ko wata almundahana da ake son a yi, ko a buɗe wata hanyar saranda ne, ko kuma wata manaƙisa ce da ke da kwai tsakanin masu irin wannan sana'a da su waɗanga sojoji, ko kuma a'a, su da kan kansu ne suke son su shiga irin wannan sana'a, don waɗanga mutane ba abin da ya buwaye su. Saboda ta tabbata ga hili cewa ba gaba ba baya, kuma duk wani mataki da suke ɗoka ana ɗoka shi ne domin ƙuntata ma talaka bawan Allah. Yanzu wanga mataki da aka ɗoka na hidda dala 2 cikin kuɗin kira na mutane, ko su so ko su ƙiya, ko ka ce labusan nono ko ka ce labusan nono ko oho, su waɗannan sojoji ba abin da ya sha musu kai. In kai ne kusun masallaci iyakar talauci, to in dai ka saka dala 2 cikin salularka, to magana kai kira da ita ma bata taso ba, dan sai cani ya hisga. In kenan dala 12 gare ka wanda ya kamata ka yi data, to ha dalar nan biyu ba taka ce ba. Ko nawa ke gare ka cikin salula, in dai dalar nan biyu ta cani ba ta hita, to ka tabbata da ba ka iya yin kira da salularka, kuma ba ka iya yin mega sai fa in dalar nan biyu ta cani ta hita, kuɗin labusan nono. Hanya ba ta leƙo ta koma ba. Wannan abu ba shi ne ake ce ma ga ƙoshi ga kwanan yunwa ba, saboda sun yi tsahe-tsahensu, sun yi malamansu, sun yi bokayensu, duk inda suka buga sai a ce ƙasa ba ta gaya musu gaskiya ba. An yi arwak, an yi ɗiyan wuri, an yi komi, binne-binne ce ta ƙi binnuwa. Ƙaryar da suka hito suka yi ma mutane cewa su sun zo su kawo kwanciyar hankali da sa'ida, yau gashi tarihi ya kama su, al'amari yana nan sai ci gaba da taɓarɓarewa yake. Kalcamkin ma da aka yi wannan tashin hankali a jiya ma mun ƙara samun labari su waɗannan 'yan ta'adda ba su da nisa da wannan gari, kuma sun sake dawowa, sun zo sun yi karan aikinsu, sun yi ƙone-ƙone, sun tara motoci, sun kashe na kashewa, sun ƙona na ƙonewa. Mutane su maido hankalinsu cikin jikinsu. Ƙaryar da aka daɗe ana hesa musu, yau Allah ya taimake su sun gane ta ga hili. Ƙarya ƙarya ce, kuma ƙarya take ƙarya za ta zama, domin ƙure take ba ta iya. Kusan watanni 6 babu aikin da ke gudana a cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Ƙaryar sahe daban, ta marece daban. Jamhuriyar Nijar ta zama saniyar ware. Kai har ma an hita batun su ma ana kallon su. Su yi gabas su hesa wannan ƙarya, su yi gusum su hesa wannan ƙarya, su yi arewa su hesa wannan ƙarya. Waɗannan sojoji yanzu sun koma abin dariya, saboda an gane cewa lokaci yana zuwa sai sun yi guje-gujensu sun ƙare, kuma sai ta bayyana cewa ba wurin zuwa sai gona. Da yawa daga cikinsu, sakamakon zaman da suke yi, sun gaya ma junansu gaskiya: kai, a koma ga sai da yawon nan, ashe a tunkari sai da yawo, a zamna a gani kaka za a yi a walwale wannan al'amari. Cikin ɗan lokaci kaɗan za a ji bayyanan maganganu daga bakunan da ba a yi zato ba a yi tsammani ba, na cewa lalle babu tantama balantana wata shakka, sai an maido da tafarkin demokaradiyya a cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Kuma ta bayyana an zalunci Nijar, an zalunci 'yan Nijar, an zalunci zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Kuma babu makawa, ko a so ko a ƙiya, ko Cani da telekomunikin shi su yarda ko gas su yarda, sai shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya fito cikin iyawar Allah. Saboda Allah ke yi, ba Cani ke yi ba, ba telekomunikin Cani ke yi ba. Hasili telekomunikin Cani ma baturran da ke da kwai cikin ta sun kumbura, abin da ya saura gare su saura kwashewa. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.